الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a irin wannan tsari. Muna addu'a Allah ji kansa da rahama, ya ba shi ladan wannan aiki, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, ya ji kan dukkan magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Jagoran wannan aiki, khalifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako, ya masa kariya, ya taimaki dukkan masu taimaka masa wurin wannan aiki na ci gaban musulunci, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukan ya yafe mana kurakuranmu. To yau cikin ikon Allah muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal 1444 da biyar bayan hijira, daidai da 27 ga watan tara 2024, kamar yadda ake kadar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin wannan littafi na Al-Muwatta, kuma babul qada, ko yadda ya ambaci babin can, babul aqdiya. Al-aqdiya jam'u qada. Saboda haka hukunce hukuncen da yawa, yaya za a yi hukunci in kaza ya faru, yaya shari'a ta yi hukunci in kaza ya faru, yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi hukunci da kaza ya faru, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da kaza ya faru. Wannan shine abinda wannan babi yake nufi. Darasin da ya gabata mun yi bayani akan yadda aka samu rikici tsakanin sahabbai akan me? Akan wucewar ruwa. Ruwa na gangarawa ya shayar da gona ta farko ta tudu, ya gangara ya shayar da gona ta ƙasa ta gangare. Wanda yake gangare, kafin ruwa ya je gangare, in yana gangarowa daga tudu, sai ya shayar da gonar tudu ko sannan ya gangara ya yi gonar da take ƙasa. Muka ba da misali da garin Gombe, ana sa ba mu manta ba, wanda hukunci ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci cewa kai ka je ka shayar da gonarka sai ta kai idon sau, ta wadatu da ruwa, sannan ka sake masa. An tuna wannan? Muka yi darasin da yake cewa Mutane suna tarayya akan abubuwa guda uku: da ruwa, da ciyawa, da wuta. Annasu shuraka'u fi thalathati: alma'u wal kala'u wan naru. Mun yi wannan, Allah sa ba mu manta ba. Hadisin da yake ce mana kar ɗayanku ya hana ɗaya sauran ruwa. Idan ka wadatu da ruwa, ka bai wani ruwa, ko na sama, ko na rijiya, ko na gulbi, ko na ƙorama da yake bi ta wurinka, ko kuma ya samu a gonarka ta hanyar kai ka tona, ko kuma Allah ne ya ƙulƙulo da marmarin, to ka bai wa ɗan uwanka. Wannan da ruwan sha da na bayi da na bukatuwar yau da kullum da na ibada, duk hukuncin ya shiga. Ina fata na ganewa. Muhimmancin ruwa, jama'a, ba ƙarami ba. Ko wannan hadisi da ya keɓance waɗannan abubuwa guda uku, kowanne muhimmancinsa a cikin al'umma ba ƙarami ba. Amma in ka ɗauki ruwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Shin kafirai ba sa gani sama da ƙasa da amanna suke? Fafataqnahuma, muka wara su, sama ta yi sama, ƙasa ta zauna a ƙasa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, kuma muka sanya kulla shay'in, ai ja'alna kulla shay'in hayyin min al-ma'i, muka sanya kowane abu mai rayuwa ne daga ruwa. Kulla shay'in. Wani ya ce, to lantarki ba? Wace ka je ka inji ka ga yadda aka tanada masa ruwa. To idan wuta ma daga ruwa take, to ai kar ka sha wahala. Sauran ma haka. Haka ne, idan da za a kai mara lafiya asibiti a hali mai wuya, kafin ka ji an ce a ɗaura jini, sai an ɗaura ruwa sau nawa, a nemo ruwa, ɗaura masa ruwa. Haka ne, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Haka ciyawa din, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana yadda ya halicci abubuwa, ya sanya mana abubuwa na ci, ya ba su suma abinci. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Waɗannan abubuwa duka abinci ne gare ku, kuma abinci ne ga dabbobin ku. To idan tsiro bai tsiro ba, da ciyawar da ɗan adam bai cika ci ba, da wacce ɗan adam yake ci, duk gaba ɗaya kala'u. Haka wuta, idan babu wannan wuta da muke gani da aka rage mata ƙarfi sau 99 aka ba mu.